Shi yasa shi ma ya kafa tashi da'awar a cikin littafi. To, abin da nake kira har wayo zuwa ga 'yan uwana matasa, musamman 'yan salafiya da sauran ahli sunna, ku ɗauki kyakkyawar rayuwar Al'imamul Bagawi ta zama muku me ta zama abin kwaikwayo. Ku duba, matashi ne ya taso a tsakiyar 'yan bidi'a da sarakunan gargajiya da miyagun 'yan siyasa waɗanda suka ɗaure ma bidi'a gindi, amma shi talaka ne. Amma kaji bai taɓa zuwa aikin hajji ko umara ba, bai taɓa zuwa Bagadad ba. Tsakanin Bagadad da garinsu kuwa tafiyar bata wuce kamar nan Zaria da Potiskum ba, tafiyar awa 6 zuwa awa 7, amma bai taɓa zuwa ba. Saboda me? Saboda talauci. A yau da yawa daga cikin ɗaliban ilimi, talaucin da ya samu kanshi a ciki ba zai iya ririta abin da ya samu ya riƙe imanin shi da aƙidar shi da tarbiyyar shi ba. Sai je sai lalace a ƙarƙashin 'yan siyasa. Wani ma sai je lalace a wurin malaman bidi'a 'yan tsubbu. Domin me? Domin wai a haɗa shi da wasu azzaluman masu mulki, domin sunan shi rinka fitowa a kujerar umara da hajji, sunan shi rinka fitowa a cikin ragon layya da geran kunu. Tir, ahli sunna, kaya asara in ka zama haka. Don haka ku zauna da talauci, amma ku riƙe aƙidar ku gam. Talauci kar ya sa ka ɗauki kanka cewa sai ka yi kaza, don abin da ke wahalar da matasan yau, sai ce kamar shi yana.